أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين وجميع من والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna Juma'a 1 ga watan 7 2022, a wannan tasha mai tarin albarka mai suna Guzurin Lahira. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu gabatar muku da muhadara mai taken "Wane ne Ubangiji ya taɓa zalunta?" To za mu ji ko me kenan insha Allah. Qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fi suratin Nisa, a cikin suratun Nisa, aya ta 40. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala baya zaluntar bayi daidai da nauyin ƙwayar zarra. Ai mimma amilathu al-khalq, na daga abin da halittarsa ta aiwatar, min khairin aw sharrin. Aikin alkhairi ne halitta ta yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai rage mata ba, ba zai mata ƙwangen lada ba. Aikin da zai ba bawa ko wata baiwa lada 10, a samu bakwai ko takwas, a cire biyu ko uku, Allah ba zai wannan ba. Ko kuma bawa ya yi aikin laifi guda ɗaya, Allah Tabaraka wa ta'ala haka nan ya ƙara masa zunubi ɗaya ya koma biyu, Allah baya yi wa bayi, ba ɗabi'arsa ba ce ba, ba halinsa ba ne wannan. Halinsa adalci da kyautatawa bayi. Ai fala yanqusu li ahadin thawaba amali, babu wani mutum ɗaya da Allah Tabaraka wa ta'ala da zai tauye masa ladan aikinsa, wala yazidu lahu sayyi'atan ala sayyi'ati, haka ba zai ƙara masa zunubi ɗaya ba akan zunubansa. Wa in taku hasanatan, ya ce kai idan ma ɗabi'ar bawa ta zamo kyakkyawan aiki ne ya aiwatas, yudha'ifha, a madadin ya bashi ɗaya ɗaya aje mai ɗayansa ya zo ya gani shine adalci, a da falalarsa zai ninninka wa bawa, yu'tihi asharatan ala hasana, yu'tihi asharatan ala hasanatin wahidatin fa'alaha mukhlisa. Hasali Allah zai bashi lada 10 ne akan aikin alkhairi ɗaya tal da ya matuƙar ya aikata wannan aiki ƙwara ɗayan nan tare da ikhlasi, matuƙar Allah ya nufa da yardar Ubangiji. Yarda Allah yake nema, falalarsa da ladansa da sakamakonsa. Yana mai fatan a dalilin wannan kyakkyawan aikin nasa Allah ya kare shi daga azabar lahira. Wa sab'a mi'a, Allah zai bashi kai wuce nan ma zai bashi lada 700 a sakamakon kyakkyawan aiki guda ɗaya rak. Ina maganar zalunci a nan? Babu, sai falala kan falala. Idza qawiyal imanu wa hasunatin niyya, matuƙar imani yayi ƙarfi, niyya ta kyautatu, to wuce farashin lada 10 a sanda bawa yayi aikin alkhairi guda ɗaya, a lada 700 ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba bawa. Wa yu'ti akthara min dhalika bi fadli, kai da falalarsa ma da rahamarsa yana wuce lada 700 ga bawa. Kai aiki ɗaya rak a baka lada rutututututu. Allah Tabaraka wa ta'ala wannan aikinsa ne, wannan halinsa ne. Wa yu'ti min ladunhu ajran azima, shine ma'anar wannan, yana bayar da lada mai gwaɓi mai girma daga wurinsa, daga falalarsa, liman amila saliha, ga duk wanda Allah ya azurta shi da yin aiki managarci. Allah ka azurta mu da yin aiki kyakkyawa tare da ikhlasi.
Wa qala Allah tabaraka wa ta'ala fi suratul jinn, a cikin suratul jinni Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, aya ta 13. Faman, Bismillahir rahmanir rahim. Faman yu'min bi rabbihi fala yakhafu bakhsan wala rahaqa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce faman yu'min bi rabbih, duk wanda ya ba da gaskiya da Allah subhanahu wa ta'ala ubangijinsa, ya yadda da kaɗaituwarsa, ya bi umarninsa, ya bar haninsa, ya sani albishirinsa, fala ya khafu baksan, ranar tashin alkiyama ba zai ji tsoron tawaya ba, ba zai shafa ya ga ayyukan ladansa dai duk ba dai su kai ba, an tattaushe masa haƙƙi. Allah ya ce ba zai samu wannan ba. Fala ya khafu baksan, kada ya ji tsoron tauyewa, ladansa na nan tammi, babu gara babu zago. Min hasanati, daga cikin jerin kyawawan ayyukansa suna nan, Allah Tabaraka wa ta'ala zai adana mai su. Wala rahaqan, don haka kuma kada ya ji tsoron a ringizo, ba za a yi masa ƙari ba, ziyadatan fi sayyi'ati, ba za a samu ƙari ɗaya tal a cikin miyagun ayyukansa ba. Zunubi 10 yayi, daga nan bai ƙara ba har ya rasu ya koma ma Allah, to goman nan babu daɗi babu ragi. Allahu akbar. Wa qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fi suratul kahf, a cikin suratul kahfi aya ta 49, Bismillahir rahmanir rahim. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. صدق الله العظيم. ووضع الكتاب, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ranar tashin alkiyama za a ajiye littafi. Alkitab a nan bi ma'anar kutub, za a ajiye littattafan ayyuka a ranar tashin alkiyama. Fataral mujrimin, za ka ga mujrimai ya Rasulallah, alkafirin alladhina lam yu'minu wal mu'minuna alladhina amilu sayyi'ati wa lam yatubu, sune al mujrimun a nan. Kafiran da ba su ba da gaskiya da Allah Tabaraka wa ta'ala ba har raye halin sa'azan Allah, da muminan da suka yi imani da Allah amma me sun aikata miyagun ayyuka tari tari, walam ya tubu, ba su samu arzikin tuba ba, walam yakun lahum amalun inda Allah, kuma ba su da wani aiki managarci kyakkyawa a wurin Allah wanda a dalilin sai yukaffiru anhum sayyi'atihim, Allah Tabaraka wa ta'ala zai musu takfiri, ma'ana zai kankare musu zunubansu a dalilin shi, ba su da irin wannan aiki. Mushfiqina mimma fi, shine hal, hali na gani kenan, ba a ce mushfiquna ba ala sifatil hal. Mushfiqina mimma fi, zaka gansu ya Rasulullah suna cike da tsoron abin da ke cikin waɗannan littattafai ko abin da ke cikin wannan littafi. Ana tsorace saboda jaka ce muguwar jaka da ta ƙunshi muggan abubba. Za a yi fallasa ga halittar farko, ga na tsakiya, ga na ƙarshe. Li'annahu lam yashtamil ala khairat, dan me suke jin tsoron wannan littafi su mujrimai? Domin littafin aikinsu na duniya bai tattaro alkhairai ba, bai ƙunshi ayyukan kirki ba. Tafqulu biha mawazinuhum, wanda alkhairan nan a dalilinsu ma'auninsu zai samu yin nauyi ya rinjaye zunubi, babu. Don haka dole ka same su a firgice, A tsatsorace ya Rasulullah. Wa yaqulun, za su ci gaba da cewa ya wailatana, kai canmu, kai canmu, kai canmu, mali hadha alkitab, wannan wani irin littafi ne, me ya samu wannan littafi? La yughadiru saghiratan, ƙanƙanin aiki min sayyi'atin baya bari, ƙanƙanin aikin zunubi baya haƙuri sai yayi rakodin ɗin shi, wala kabiratan, haka baya barin babban laifi, babu ƙarami babu babba. Kai, wannan littafi da bin kwakwafi yake, subhanallah. Illa ahsaha, face littafin duk ya biya kiyaye daki daki. Ba su taɓa tunanin haka ba. Wa wajadu ma amilu hadira, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mujrimai a ranar lahira sun sami dukkan nau'in abin da suka aikata a duniya hadiran, gashi a halarci a gabansu, baina yadayhim, a gabansu, yujzahum bihi yawmal qiyama, kuma dolen doliya a yi musu sakamako da shi ranar tashin alkiyama. Saboda da shi suka zo, ba su da wani aiki wanda ba shi ba, dole abin da aka zo da shi da shi za a yi hisabi. Wala yazlimu rabbuka ahadan, Ubangijinka ya Rasulullah ai baya zaluntar mutum ɗaya, bai yi ba a baya ba, ba zai yi ba a yanzu ba, ba zai yi ba nan gaba. Wala yazlimu rabbuka ahadan, Ubangijinka baya ƙwarar wani mutum ɗaya. Wa rawa Muslimun an Abi Dharrin al-Ghifari radiyallahu an, Muslim ya rawaici hadisi daga Sayyidina Abu Dharrin al-Ghifari daga ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fi ma yarwihi anillahi azza wa jal, daga irin abin da yake rawaita kai tsaye daga Allah azza wa jal, annahu qal, cewa shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, inni haramtu zulma ala nafsi, ni ɗinnan na haramta ma zatina, na haramta ma kaina yin zalunci, na haramta ma kaina yin ƙwara. Allahu akbar. Allah ya halicce ka babu kai, babu alamarka, babu samfur ɗinka da ya gani, shi ya ƙirƙire ka da fikirarsa da ƙudurarsa cikakka, ya baka wurin zama, ya baka abinci, ya baka abin sha, ya baka duk abin buƙatar rayuwa, duk alkhairi ya jibge maka. Yana da dama ya yanda yake so da kai, amma me bai ɗora ma kansa ya ƙware ka ba, wanda duk yanda ya ga dama zai yi da kai ba. Me naka to? Me naka a ciki? Allah Tabaraka wa ta'ala mai wannan irin iko, mai wannan irin dama, bai da ya ƙwari halittarsa ba ko halittarsa mace ba, namiji ko mace, aljani ko mutum ko mala'ika. To kai bawa, me naka naka ƙwari wani ɗan uwanka? Me ya haɗa ka da shi? Ɗan zaman kwanuka ko ‘yan shekaru, me kai mishi, me ka halitta masa? Saboda ka samu wata ‘yar dama tashi kawai ka haye kai sukuwa. Allah ba zai bakka ba. Me kayan na haƙiƙa ma bai yadda da wannan ba, balle kai karan kaɗamiya. Ina me Allah yake nufi? Ai haramun alayya an azlima ahadan, haramun ne gare ni na ƙwari wani, haram a kaina, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ja'altuhu bainakum muharrama, kuma na sanya zalunci a tsakankaninku ya ku halittata, muharraman, abin haramtawa har abada, ba sanda zan taɓa yadda da zalunci. Fala tadhalamu, kar ku fara ƙwarar kawunanku, kar ku fara cutar kawunanku. أعاننا الله على فعل الطاعات وترك المحرمات حتى يأتي وقت الممات. Allah ya dafa mana, ya taimaka mana, ya agaza mana, ya yassare mana aikata ayyukan da'a, ya hore mana barin abubuwan da ya haramta har mutuwa ta zo mana. Wa ja'alana min alladhina yudha'afu lahum alhasanat, kuma Allah ya sanya mu da falalarsa a cikin bayansa da yake ninninka musu kyawawan ayyuka idan sun aiwatar. A ci gaba da bibiyan mu ta hanyar yi mana subscribe, kuma a taɓa mana alamar ƙaraurawa domin dukkan sabon darasi da ya fito daga gare mu ya isa zuwa gare ku kai tsaye. Wannan tasha Guzurin Lahira, Allah ƙara mata albarka, Allah ya amfane mu da dukkan abin da za mu ji, Ya sanya ya zama sillar tsiranmu duniyarmu da lahiranmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى لقاء جديد.